Na fansa da kuɗi ba, gidan haya ba gun alfahari ba, gidan haya, gidan haya. Gidan da ba mutunci ka biya ba, gidan da ba da dangi ka zama ba, gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba, gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba, gidan da ba na tabbas ga zama ba. Ni ban ga mai mutunci a ciki ba.
Ai dole ne. Saboda uwata ta mutu, ubana ya mutu. Ga ni mareniya, ba ni da gata, ban da kowa a gari sai Allah. To na dogara da Allah. Billahi lazi. Amma ba yadda za a kafa min doka a cewa ga wanda zan saka haya a gidana. Sai lalle wanda na sani. Akan me? Ni kare da doki in ya zo, in ya bani kuɗin haya karɓa zan. Billahi lazi la ilaha illa. Ni ta kuɗi nake yi ba ta sanayya ba. Ta kuɗi nake, duk wanda i bani kuɗi haya zan saka shi a gidana. Ai filin ba a aikin banza na samu filin na gina gidan ba. Kuɗin filin gado na ne. Wallahi kare da doki izo, wallahi ba shi ba gidan nan zan da ban kuɗi. Ni buri na in samu kuɗin. Ba ina. Ni fa shekaru na sun kai, babu mai juya ni yanzu. Wallahi ni ba yarinya karama ba. Ni ba komai ba. Amma a ce za a sai yanda aka yi min.
Haba Ke da waye kuke kike ta hayaniya?
Ba da wani ba ne da na leka da ni ne kaina, ni da kaina. Dan bana barin ko ta kwana a rayuwata wallahi. Sai kin sani.
Aminiya, wai me ya faru ne kike ta magana kike?
Na'am. Me ma bai faru ba? Me bai faru ba? Ni fa an tsane ni na fahimta a garin nan gaba ɗaya.
Aminiya. Aminiya, ni tambayar ki nake yi me ya faru amma kin ki gaya mun sai cewa kike anta.
Na'am. Ai magana dole ce in faɗe ta, ni kuma dan bana tsoron kowa da kika gani nan. Nema ake a dinga take ni a garin nan. Ni kuma ba zan taku ba. Dan ban taka wani ba mai taka ni. Ban shiga harkar kowa ba. Bai kamata a shiga harkata ba. In aka yi haka an ɗauki alhakina.
Aminiya, dan Allah dan Annabi, in ne miki tambaya akan abu, ki rinka bani amsa saboda inda shawara in baki shawara, in babu shawara in ƙyale ki Aminiya.
Yawwa. To amma kafin haka kin san cewar dai ba za a dafa kaza, farfesun kaza. Mutum ya siyo kazarsa a mai farfesu da ita. Sannan a tashi rabo a ɗauki wai kai da ƙafa a ba mai wannan kazar, kin san ba zai yiwu ba.
Aminiya, to me in an baki kai da kafa?
Sai an daki mutum wallahi.
La.
Ko ai rai wallahi.
Haba Aminiya ta, dan Allah.
Ni yanzu abin da ke tsakanina kika ji ina wannan bambami tsakanin ni da dillalan garin nan ne.
Dillalai kuma Aminiya ta?
Dillalai, dillalai.
To me ya haɗa ki da dillalai, ina ruwanki da su?
Wai na je musu magana ƴan wanda za a zuba a cikin hayar gidana. Wai sai ca suka yi lalle lalle wai sai dai in nemi idan sani da na riga na san shi in ba shi hayar gida domin duk abin da ya faru ko taka je ka zo wai na riga na san mutumin. Ni kuma ni na ce ban yadda ba dan gidana ne. Ba za a ɗora ni akan abin da ba zai yiwu ba. Dubu nawa wanda ka sani i cuce ka, wanda baka sani ba kuma bai cuce ka ba.
Aminiya ta, yanzu wannan menene laifi a ciki?
Ke ana ga yaƙi, ke kina ga kura. In ban da tauye yanci, dan me za a ce dillalai za su kafa doka wa mai gidan haya?
Gidan da bai na mallaka gidan da kowa bai rufe sirri ba, mata ba
Kuma a wannan tauye haƙƙi ne. Tauye mana mu haƙƙi ne mu masu gidan haya.
Lalle Aminiya ta ba kya tsoron Allah.
maza kaɗai ba, gidan da yara ba na manyan kaɗai ba, gidan da rama ba gidan shiri gidan da babu makwantar
Wannan ai gyara muku wani abu aka yi na ɓangaren hayar ku da za ku bayar. Me ya kuma laifi a ciki?
Tsoron Allah ba a ido ba ne ko a baki ba. Tsoron Allah a zuci ne, kuma kowa ya san ina tsoron Allah. Tsoron Allah ce ta sa kika ganni haka bumbum da ni billahi lazi. Ba na yin baya sai dai gaba. Wallahi sun gyara kansu dai dillalan.
Aminiya ta, Aminiya ta, to ni zan baki shawara dan Allah dan Annabi, amma idan za ki ɗauka. Ni fa wannan fa gaskiya nake gaya miki kuma shawara ce nake baki. Wannan fa ba wani abun laifi ba ne ba a ciki ba. Idan kin ɗauka shikenan, idan baki ɗauka ba shikenan, ni iyakata da ke.
To ni kuma zan ga alheri. Duk shawara da za a bani fata na in ga alheri billahi lazi. Ina ga me gaya miki ni kuma wannan. Ba abin da zan gani sai alheri a rayuwata. Shi nake gani ma, ni alherin nake gani.
Shikenan Aminiya ta, ni dama shawara ce zan baki.
Idan kin ɗauka shi kenan, idan baki ɗauka ba shi kenan, babu abin da idame ni. Tunda dai yanzu dama duniya abin da ta zama, kowa abin da ya zaɓar wa zuciyarsa shi yake aikatawa.
To ni dai ba zan ɗauki wannan shawara ba domin ba wani amfani da shawarar nan za ta yi mini. Yadda na riga na kufulo na zo wuya nan, gaskiya sai na amayar da duk abin da yake cikin kundin cikin nan nawa.
Na baki shawara ba za ki ɗauka ba ko? To shi kenan. Yanzu Aminiya ta ina za ki dosa?
Ni yanzu yayana ne ya dawo daga tafiya da yi, wana da muke uba ɗaya da shi.
To.
Zan je in mishi sannu da zuwa. An aiko min ya dawo daga tafiya.
To.
Dole ni zan je har gida in mai sannu da zuwa. Saboda haka kin ga tafiyata.
A'a, tsaya ki ji.
Me zan ji?
Ni ma aikin ga dama Allah ne kawai ya haɗa mu da ke a nan.
Me kika faɗa min ne?
A hannuna ne wallahi.
Ji nake katako ne.
Wallahi ba katako ba ne, hannu ne kin ji shi.
To. A ya! Sai ka ce guduma?
Allah Allah ya baki haƙuri Aminiya ta.
To ina jin ki eh.
Ni yanzu akwai wani gida da zan je nan gidan mai koko.
To, to.
Ɗanta ne ba yi da lafiya, ni ma na ce bari in zo in je in duba shi.
Allah ya sauwaƙe. Allah ba shi lafiya, mu ma Allah ƙare mu da lafiya.
Amin.
Kin ga tafiya ta ban waje, ban waje.
Aminiya.
Ni fa ba zan ɗauki magana ki ba, ki ƙyale ni. Ni fa Qur'ani ban ki a mutu ba. Wallahi kin ji na rantse miki. Ba ni da tsoro, billahi lazi.
Aminiya.
Ba ni da tsoro, shi sa ake gana da faɗa. Amma gaskiya ce nake faɗin ta. Billahi lazi la ilaha illa huwa ban ki in je rungumi transformer. Idan bala'in ya bala'i in ɗauki fetur. In watsa ka kai na in ɗauki ashana in kyasta da ni da mai feturin da kwamun mutu ba. Amma na rantse da Allah duk mutumin da ya kwana ita a garin nan billahi lazi ba zan.
Oh Allah buwaye gagara misali.
Ba za ka
Inna lillahi wa Wayyo Allah na, ni yan nan ban ga ranar da zan ba Aminiya shawara ta ɗauka ba, amma a juri zuwa rafi. Wallahi wata rana sai kin fasa tu.
To Hajiya, kin ji dai abin da ya kawo ni.
Eh, to, na ji. Amma abin da nake tambaya a nan ita ce, yaya, a matsayin me ka zo?
To ni dai abin da ya kawo ni, daman wasu ne suke neman gidan haya.
To,
Kuma na duba na ga kina da gidajen nan Hajiya sosai.
eh,
Kuma su ce mun suka suna buƙatar inda za su saki su wala.
gida kan gahi na Allah tuba nan. Ai nan iska, iskar da ke gidan a sakata a wala da sakewa a bararraje.
Yawwa.
Babu gidan hayar da ake haka duk karkarar nan tamu, kamar yadda ya wuce nan.
Masha Allah. Daidai kenan.
Eh,
Yawwa, to kuma su mutane ne masu ɗan son hutawa.
to, a babu wani abu inda da kuɗi.
Kuma da kuɗinsu.
Kai yanzu kamar ka shige musu gaba ne ko me kai ko kuma yaya kake, me kake so?
A da kuɗinsu. Eh to Hajiya, yanzu abin da nake buƙata a gare ki.
Eh,
Ni so nake ki bar min gidan nan a hannuna.
a matsayin me?
Ki ya ka.
Ni yara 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 yara. Ke a teka? Me kuma ke a teka? Ke a teka? Ni kuma mai aiki na? Ani ni ce ke a teka ɗin kaina. Ni ce kuma landlord ɗin ji mai ji bature, ma'ana mai gidan, ni ce kuma mai lura da gidan. Ni ce mai sa ido a gidan.
To shikenan.
Eh. Na baka kiya ka in baka me to? Kake nufin wani abu ko me?
A'a, su da mutane ne masu ɗan kuɗi a hannunsu.
Ha? Kuɗi ni ma ni ce mai gida.
Sun zo da kuɗinsu, suna buƙatar da suke su wala ne.
Babu komai sun samu in dai za a kawo kuɗi. Ai ni kare da doki na ce a ka gidan nan in dai za a ban kuɗin ɗaki. Yawwa, ba wani abu ai.
To shikenan. Shikenan. Kin san mu aikinmu ne.
Eh, kad dai ai mun a'a aikin ku me?
Aikinmu ne. Ai duk yawanci gidajen nan da suke garin nan da ake ba da haya, mu muke ba da hayan su. Kuma aikinmu ne, mu dole sai mun tsaya mun karɓi kuɗi. Mun kawo, kuma mu muke kawo mutane.
Shine na ce in ka kawo ba shikenan ba, na gode maka godiya ko me?
To Hajiya, duk wannan magana fa da nake ba fa wani abu nake buƙata ba.
To.
Dan takalmi ne da ake dan ba mu.
Iye?
Saboda Hajiya kin ga ke inda kuɗi kowa ma za a iya kawo gidan nan. Kuma mu mutanen suna zuwa wajen mu.
Kuɗin takalmi.
Kin gani?
Ko? To shi takalmin bai da safa, banda kuɗin safa, banda kuɗin wando, banda kuɗin riga, ai duk sai a haɗa. To ma in tambaye ka takalmin ɗan China ko ɗan Italiya ko ɗan Ingila ko ɗan Amurka wani irin takalmin?
To duk dai ba wannan ba.
A'a, kaji za a layance min ni da gidana, ni da dukiyata.
Mu dai ma'ana in mun kawo
Kai, kar ka fa manta cewar ni gidana ne wannan, ba na wani ba ne, hakkina ne, dukiyata ce. Kai kuma hanya za ka yi kai sila, silar da za a samu a shigo, kai fa sila za a ce.
shi da aikin mu.
To aiki kuma sai kuma ka kafe min ga abin da zan ba da?
Kin ga ni fa Hajiya.
Sai ka gaya miliyan nawa zan ba da? A kawai hajiya a ɗan san mun wani abu idan na kawo wani zan amince. Amma kar ka ƙece min wani kuɗin takalmi. Sai in taka takalmin murje shi. Alƙur'an.
Hajiya duk fa ba wani abu ne wannan.
A Ka zo ne ci neman arzikin mutane kuma ka zo kana kafa min dokar kuɗin takalmi?
Duk ba wani abu ba ne, haka ake yi.
Zan dai ma alheri. Idan sun kawo kuɗin haya na yadda. Eh, na yadda zan abin da ne niyya baka isa ka yanke min ba. Sai in ɗauka in baka, kar ka damu.
To shikenan. Mu da mun duk ba wani abu ba ne, shi sa muke so mu kulla alaka da ke saboda kina da gidajen nan da yawa.
Eh.
Mu kuma mutanen suna zuwa wajen mu.
Ni ma ina son kulla alaƙa da ba wani abu, ai za a ba da.
Yawwa.
Eh, zan ba da abin da hali.
Sai a yi haƙuri a dinga ɗan ba mu.
Eh, ba wa komai.
Yawwa, zai taimaka mana.
A'a, zan baka yau dama a banza zaka zo da wani, amma magana waya iya sai min ne ban yadda ba. Je ka a kawo su, a kawo kuɗi.
To shikenan.
Ka kawo su ku taho da kuɗi a kawo mun.
A kuɗi kan da akwai su.
Za a shiga gida ku gashi nan.
Kuɗi kan da akwai su.
Akwai guri, akwai ɗaki.
Yawwa. Za mu zo.
Ba matsala.
Yawwa.
A da lafiya. He na gan ku.
Yawwa. Na gode.
Insha Allah he na gan ku. A taho da kuɗi.
To shikenan.
A taho da kuɗi sosai. Ba bashi fa ba lamuni. Yawwa. Can 25,000 ɗaki ɗaya. Naira 25,000 ɗaki ɗaya kar ka manta. Yawwa. Ko 200 na baka ai na yi ƙoƙari ba karanka ne kama ba. Kai. Mutane na bani mamaki. Wani za a yi wa wayo a layin cewa ni da sa ikon Allah ni na ga jiya, na ga yau, zan ga goben Allah da jibi. Kuma wani za a yi wayo. Allah ya dai mutum ya in kalle shi in ƙyale shi. Billahi lazi. Ani na ci dubu sai ceto. Billahi lazi na ci dubu sai ceto Qur'ani. Ana ga bika nemo kwangila ka kawo ka nemo kwangila ka kuma ka zo. Ya ka ce ungwani ma in ce to in karɓa in yi. Yawwa. Ayi ci in ci ba laifi ba ne. Haka rayuwar take amma ne tsirit.
Gidan haya ba gune na zama ba, gidan haya ba zan je na biya ba.
Ranki daɗe. Sunana Malam Jibril.
Gidan da ba na fansa da kuɗi ba,
Gida ne. Sunanta Hauwa Kullum Majadin.
haya babu alfahari.
Ga ɗan Matsugul shi ne ɗan autan namu. Ba mu da wani ɗa sai shi. Ranki daɗe. Cikin arzikin da Allah ya hore miki, muke son ɗan marakaɗi ko da ɗaki ɗaya ne.
A'a, kare da kuɗin shi ai sai sai la haula ko? Ai ba kyauta zan sa kuma zancen ma neman arziki ai duk bai taso ba. Ai ni duk wanda zai bani kuɗi a wannan gidan na haya, karɓa nake yi. Babu zancen ma cin arziki. Iya kuɗinka iya shagalinka haka abin yake.
Gaskiya ne.
Au, haka ne ranki daɗe?
Kwarai da gaske.
To, eh,
Yanzu ni ne abin da ban fahimta ba. Ka ce wannan ɗan kuɗin mutsuguli ko ɗan tsuguli?
eh, ɗan Matsugul ba?
Wannan ne ɗan naku? Wannan mutumin?
Eh, ɗan
Yaro ne fa Hajiya.
Yaron wa?
Yaro ne ƙarami.
Hajiya gargasa ce.
Kai ka san me kake faɗi kuwa? Kuma dan na ce kowa ya zo ya kama haya shikenan kai kowa ya ka jajibo min shi. Wannan ne ɗan nasu?
ai saurin girma ya shekararsa 7.5.
Ka ai mun burin burin fa.
Gargasa ce Hajiya, kin san baiwa ce tun da aka haife shi ma haka yake.
Yaro ne ƙarami. Yanayin sa ne kawai haka.
Baiwa?
Eh, haka aka yi.
Ba zai yiwu ba. Ɗaki nawa kake so?
Ranki daɗe, wai ɗaki ɗaya in an samu.
Ɗaki ɗaya da wa? Da wannan kasur gumin? Ku haɗe a ɗaki ɗaya?
Ai ɗana ne rai.
Hajiya, a yi haƙuri a karɓa.
Babu zancen haƙuri ba zan takura jama'a cikin gida ba, kuma zan takura rayuwata ba. Sai dai idan a kama masa ɗaki ɗaya wannan na yadda.
A wai mu ɗan fara kamawa kafin kuɗin mu su zo, tunda akwai ƙanwata da za ta dawo daga Saudiya.
Kai, tashi tsaye nan ka tsaya gani.
Yawwa.
Juya.
Na gaya ma ka daina cin leɓen nan, ka daina cin hannun nan.
Koma ka zauna, koma, koma ka zauna.
Yaro ne, yaro ne, yaro ne.
To ai ƙuruciya ce.
A shiga uku na lalace.
Kullum sai ka ringa sa hannu a baki, tun kana jariri ake ma faɗa.
To Hajiya da kin ji.
Ɗan kwana uku a tattara kuɗi a kama mai ɗakin sa daban. Gaskiya.
To Hajiya, za mu dai mu jarraba, tunda ƙanwata tana umara.
Eh. Amma na ga gage mu da kasun ba.
A ai mu bani gargashi ne haka muke,
Duk a ce yaro.
Haka ne,
Baiwa ce, baiwa
duk ƙauyen mu haka muke.
baiwa ce.
ce haka.
Yanzu kuɗin ne wahala suke Hajiya.
Eh, ƴan bani.
Ki yi haƙuri.
Laifina ne, ni nace ko kare da doki a kawo laifina ne ba abin da ba zan gani ba a gidan haya.
Haƙuri za ki yi.
Kuɗi dai akwai su Hajiya.
Taimaka.
To ba wani abu, shikenan.
Ki haƙuri ki karɓa. Yawwa.
Mu ko nawa aka ce haya biya muke.
A'a, ai wannan abu mai sauƙi ne.
Eh,
Kuɗin haya dai yanzu naira 25,000 ne ɗaki ɗaya.
A dan na musu bayani ai sun gane wannan.
25 ne?
Ni na san za ka
Mun sani.
Allah sarki Hajiya Ale muke albarka.
Wallahi.
Aka ce mana wai ke masifaffiya ce, wai haya sai 40,000.
Amin ciroki. A'a.
Kar mu zo, ashe duk ƙarya ake miki.
Kai.
Ai ina da makiya ni.
Allah sarki.
Ni a rayuwa ina da makiya, ina da masoya kuma.
Eh, to,
To sai dai akwai dokoki. Eh, dokoki shine na ɗaya bana son faɗa a cikin gidana. Na biyu kuma idan za a yi tsuguno sau biyu ne a sati.
eh, to,
Idan ya kama ku ku kulle a leda tsugunan. Gari in ya waye a ɗakin ku sai ku fito ga bayan gari nan ku wullaci.
ah, to ai ba ko mu wata ma muke ba mai kashi ba.
Eh.
Ai su wata ba su da.
Gaskiya.
Wayi sauƙi ne sannan iban ruwa a rijiya sau ɗaya a rana.
Eh, to,
Sau ɗaya bokiti ɗaya.
to, In mun je.
An fahimta? Ba za a ɗebi bokiti biyu ba.
Eh.
Sau ɗaya wanda kuma ya ga bai ga zai iba ya mai kaɗan sai ya tafi akwai famfunan unguwa can da aka gwamnati ta buɗe.
To.
Dan ni ba gwamnati ba ce. Ni kuɗi na ne na gina gidana, na gina rijiya ta a gidana.
Eh, gaskiya ne. Eh.
Ai ba matsala Hajiya.
Yawa yadda na ga dama haka zan ce a ibi ruwa.
Eh.
An fahimta?
Hajiya, sai tambaya ta ƙarshe.
Yawwa. To ina jin ka.
Wai a nan gidan ke ma kike zaune ko kuma a wani gida ne da
To ina ruwanka? Kai mai neman waje? Ka zo ne ka zauna tare da mijina ko wanda ba da miji kake so ka zauna a gidanta?
A Hajiya.
Iyalinka na ci, ke ba za ki kishi ba?
A'a Hajiya, to me zan ce? Ai tambayar ce.
A'a.
Ai a wai za ki ga wasu ai gidan kansu suke da shi ai.
Wannan bai shafe ka ba. In kana so ka zauna gida kawai baka so nemi wasu gidajen gasu can.
To ki yi haƙuri Hajiya, kai ma ka shiru da bakin ka.
To shi ke.
Dan me za ka magana zance?
A'a.
To kin ji ba mai zaman kanta ba ce.
Ina kwabanka, ina kwabanka, ina
Eh.
Babu ka ƙyale ta kar ka janyo mana wani abubuwan kuma kai kana
kwabanka.
Kai daga tambaya?
zan.
Kai buhun gidanku.
Ina kwabanka, tashi mu tafi dan Allah. Mu je.
Hajiya mun gode, mun
Tashi.
Alhaji Nani.
gode.
Yau.
A la.
Madalla.
Mi gaba, mi gaba.
To ku tashi mu je.
To shikenan.
Hajiya za mu dawo.
Dan mazan hanciyewa an
Mu je, mu je, mu je.
Mu je.
tafi doya.
To Hajiya, mun fa gode.
Mi gaba, mi gaba.
Yawwa,
Yau.
Mun gode.
amin amin.
Hajiya zan koma.
Jairin da, eh? Je ka ku je ka to birnin da kuɗi kuɗi.
Yauwa. To ai maganan kuɗin takalmin nan Hajiya ta ba
To ka karɓo nasu mana, in ka karɓo su ciki zan fitar da kai ba?
To shikenan.
Ha?
Dan Allah bana dai Hajiya, dan Allah. Dan Allah.
Wannan ɗana su, wannan ɗana su, wannan hanci nashi. Sunan wata unguwa wa ita Munani.